Gaskiya ta fito, Sarki Sanusi ya tona asirin abin da aka kitsa wajen sauya fasalin Naira, sannan kuma ya ce dokar za ta fi musguna wa 'yan siyasa fiye da talakawan Najeriya. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa Sarkin Kano Sanusi ya bayyana alherin sauyin kuɗi da aka yi a Najeriya, ya ce talakawa ne za su fi moriyar wannan tsarin. Sannan kuma a cewarsa, hakan zai rage murɗiyar zaɓe da almundahana a lokacin zaɓen shugabanni da ƙasar za ta yi a makon nan mai zuwa. Sannan kuma ya kuma bayyana cewa sauyin kuɗin zai fi cutar da 'yan siyasa fiye da talakawan da ke neman na abinci a ƙasar. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mana cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Sarkin Kano na 14 kuma tsohon gwamnan babban bankin Najeriya CBN, Sarki Muhammadu Sanusi ya yi kira ga 'yan Najeriya da su goyi bayan wato sabuwar dokar kuɗi ta CBN. A wani rubutu da ya karaɗe wato kafar sada zumunta a ranar Litinin, Sanusi ya ce mutane su kula kada su faɗa tarkon yaudara na 'yan siyasar ƙasar nan. Daily Trust ta rawaito. Ya ƙara da cewa wannan doka ta sabbin naira ba sabuwa ba ce, tana nan a ƙasar nan tun shekaru 5 da suka shuɗe. Da yake caccakar 'yan siyasar ƙasar nan, Sanusi ya ce 'yan siyasar sun tara kuɗaɗen haram marasa amfani, suna son amfani da fushin 'yan Najeriya wajen cimma burikansu. Rahoton Ripples Nigeria. Wato dokar sauya fasalin kuɗi ta ƙasar nan na nan akan hanya sama da shekaru 10, kuma 'yan Najeriya a shirye take, wato kuma Najeriya a shirye take da dokar, tunda muna da hanyoyin musayar kuɗi baya ga amfani da tsaba, wato kuɗin takarda ko na ƙarfe. Shawari na biyu shine 'yan Najeriya su kula da abin da 'yan siyasa ke cewa. 'Yan siyasa za su sha wahala daga wannan dokar fiye da talakawan Najeriya. Sun shafe shekaru 4 suna satar kuɗin ƙasa da kuma gallazawa mutane. Duk da haka, idan wani zaɓen ya zo sai su fitar da kuɗin su siya ƙuri'u da kayan tsaro da kuma jami'an INEC, kana su ɗauki nauyin 'yan daba su dagula wato zaman lafiya a lokacin zaɓuka a ƙasar nan. Dokar za ta rage murɗiya da sauran wato makamancinsa a lokacin zaɓe. Idan kana son jami'in INEC ko ɗan sanda ko kuma wasu alƙalai ka ba su kuɗi, ka tura ta bankuna inda za a iya ganewa da sauƙi. Ya kamata 'yan Najeriya su marabci wannan sabuwar dokar saboda za ta ba su damar zaɓen wanda suke so, ba wai waɗanda za su yi hare 'yan daba ko su siyi ƙuri'a a lokacin zaɓe ba. A baya, waɗanda suka fi sata su ne ke yin murɗiya su hau mulki. A yanzu ko da mutum na da buhun kuɗi ba su da amfani domin an sauya kuɗin. A wani labarin, Sanusi ya magantu kan shugabannin da ya kamata a zaɓa a zaɓen da ke tafe nan da wasu 'yan kwanaki ƙalilan. Sannan kuma ga wasu manyan wato rahotanni da muke ɗauke da shi. APC ta shiga matsala yayin da magoya bayan Tinubu da Ribadu suka sauya sheƙa. Saura kwanaki wato 4 zaɓe, ƙungiyar Arewa ta AFC ta faɗi ɗan takarar da take so ya gaji shugaba Muhammadu Buhari. Dab da lokacin zaɓe, Gwamna Wike ya yanke hukuncin ƙarshe kan komawa APC. Sannan kuma APC ta roƙi 'yan Najeriya su dage su zaɓi Tinubu ya maye gurbin shugaba Muhammadu Buhari. Da ɗumi-ɗuminsa dab da zaɓe, wato Tinubu ya dura a jiharsa, zai yi wani taro da zai gana da shugabannin Yarbawa. Sannan kuma shugaban jam'iyyar APC wato da wasu gwamnoni 4 sun gana da ministan wato shari'a wato Malami kan bijiro da sauye-sauye na sabbin naira da kuma tsoffi. Sannan kuma 'yan sanda sun yi babban kamu sun cafke wata mata mai safarar makamai. 'Yan Najeriya sun gaji da Buhari, matar Atiku ta yi bayani masu ɗaukar hankali. Canjin kuɗi ya jawo wa karuwai suna kuka ana samun ƙaranci wato na abokan lalatarsu. Ƙarshen rahoton namu kenan.
Amma mai kallo da sauraro, za ka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shifcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Mun gode, bisalam.